Da suka samar da rarrabuwar kai a cikin musulmi, akwai ƙungiyar Shi'a, wanda mun yi bayanin su a 'yan Shi'a da rarrabe-rarrabensu a karatunmu da ya gabata, da aƙidarsu akan Alƙur'ani mai girma, wanda mun yi concluding jiya cewa ba su yarda da ƙur'aninmu nan da yake hannunmu ba. Su ƙur'aninsu da suka yarda da shi yana ɗauke da aya kusan 17,000 da wani abu. Mu kuma namu aya 6,000 ne da wani abu, ya 260 da wani abu a bisa wani ƙauli. To yau gabar maganar mu shine za mu yi bayani wa al'umma aƙidar Shi'a na tsarkake shugabanninsu da wuce gona da iri a kansu. Yanzu kaga ana zargin 'yan ɗariƙu da girmama malamansu da shehunansu da waliyansu, a wuce gona da iri da su, ko a ce wani kaza ne, wali kaza ya kai matsayin annabi kaza. To idan ka zo kan Shi'a, to wasa ne ma, maganganunsu ba kyau akan shugabanninsu wajen girmama su, su kai su matsayin da Allah bai kai su ba. Abu na farko, aƙidar Shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a suna tsarkake Aliyu bin Abi Talib hadda wuce gona da iri. A wajensu Ali bin Abi Talib yasilu ila mustawa la yudrikuhu basharun hatta al-anbiya, zai kai matsayin da ba wani ɗan adam da ya isa ya riski wannan matsayin nasa, har annaba ba su kai Ali bin Abi Talib ba a wajen 'yan Shi'a. Duk wani annabi a bayan Aliyu yake, hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal iyazu billah. Kamar yadda Imam al-Kulaini ya ruwaito wannan zance, kamar yadda ya zo cikin Usulul Kafi ko Al-Kafi fil Usul, shafi na 1, a mujalladi na 1, shafi na 409, ya ce duk ƙasa gaba ɗaya ta Aliyu ce, duk duniya mallakar Aliyu ne. Kaga mu abin da muke cewa duk duniya mallakar Allah ne ko? To su a wajensu inna duniya ko innal arda kulluha lil imam, ƙasa dukanta ta imam ce. A riwayar Abi Abdullah ya ce da duniya da lahira, ya ce inna duniya wal akhira lil imami yada'uha haythu yasha wa yadfa'uha ila man yasha. Da duniya da lahira gaba ɗaya ta imam ne, ta Ali bin Abi Talib ne. In ya ga dama ya ajiye ta inda ya ga dama, in ya ga dama ya ba wanda ya ga dama komai. Duniya ta Ali bin Abi Talib ne da lahira gaba ɗaya. Na gaya muku wannan zance yana cikin Alkafi fil Usul. Duk abin da na faɗa zan faɗi reference, sai a je a koma a duba a tabbatar. Kun ga wannan ba sai na kafa muku wani hujja ko aya ko hadisi ba dangane da ƙaryar wannan zancen. A wani wurin suna sanya Aliyu ya zama matsayinsa ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce inna Rasulullahi yaqulu li Ali anta tubayyinu li ummati makhtalafu fihi min ba'di. Kai ne a matsayina wanda za ka yi wa mutane na al'ummata bayanin abin da suke saɓani bayana. A wata maganar ba daɗi, Aliyun minni bi manzilati min rabbi. Magana ba daɗi wannan. Wai Aliyu a wajen annabi, kamar yadda annabi yake da matsayi a wajen Allah, haka Aliyu yake da matsayi a gurin annabi, duk ɗaya ne.
Wannan magana tana nan cikin Al-Muraja'at na Abdul Hussein, sunan wani shi kuma Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, shafi na 172. Ya zo a cikin littafin Tafsirul Burhan, wai Allah ya ce Ali bin Abi Talib hujjati ala khalqi wa nuri wa amini ala ilmi. Wai Allah ya ce wai Aliyu shine hujjata akan halittata, sannan kuma shine haske na, kuma Aliyu shine amini na akan ilimi na, inji Allah. Wai ya zubillah. A wata riwayar ta Muqaddimatu Tafsirul Burhan, shafi na 23, da littafansu ne, suka ce inna Allah khalaqa samawati wal arda min nurin nabi. Wai Allah ya halicci sammai da ƙasai ne da hasken annabi. Ku ji, Allah ya halicci sammai da ƙasai da hasken annabi. Wa khalaqa al'arsha min nuri Ali bin Abi Talib. Al'arshin sa kuma wanda idaidaita a kansa, shi kuma ya halicce shi ne da hasken Ali ibn Abi Talib. Babban malamin su Al-Mufid ya faɗa a cikin littafin Al-Ikhtisas nasa, shafi na 200 daidai, cewa ai Allah yana ganawa da Aliyu, Allah yana kiran Aliyu su gana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin sallan 'yan Shi'a, in kun lura wasu 'yan Shi'a za suna sallah suna dukan kafaɗa wannan ɗinsu, gwiwarsu. In sun zo tahiya za su yi sallama, za ka suna yin haka, suna kaɗa hannu, suna bugun ainihin wato abinan ɗinsu, gwiwowinsu. Ko kuma bayan sun idar da salloli suna faɗin wasu addu'o'i ne suna wannan. A wata riwaya tsinewa Abubakar da Umar suke yi, da Umar, la'anatullahi ala sanamai Quraishin wa jibtaihima wa taghutaihima. Wai Allah ya tsinewa Abubakar da Umar. Alƙawari ne dan Shi'a in ya idar da sallah sai ya tsine musu, ya la'ance su. Ko me suka musu, Allahu alam. Wasu kuma idan sun zo abinda suke yi a wannan ɗaga hannun cewa suke tahal aminu Jibrilu fa nazala ala Muhammadin bil wahyi. Mala'ika Jibrilu ya ruɗe, ruɗewa ya je ya ɗauko wahayi ya kai wa annabi. Wa kana alaihi an yanzila ala Ali bin Abi Talib. Abinda ya fi dacewa wahayin Aliyu zai kai wa, amma sai ya kai wa annabi Muhammadu. Da yawa daga cikin 'yan Shi'a suna tafiya akan manzancin annabi Muhammadu accidentally ya zama annabi, amma Aliyu shine fi cancanta ya zama annabi. Shine suke cewa tahal aminu Jibrilu fa nazala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil wahyi wa kana alayhi an yanzila ala Ali bin Abi Talib. Bari ku ji wani wuce gona da irin kan Aliyu. Wani malamin su Al'amuli Annabati, sunan shi Al'amuli Annabati, kamar yadda zancen yanzu a cikin As-Siratul Mustaqim. Littafi ne, cewa yayi Allah ya rayar da wasu mutane da addu'ar Annabi Musa, da Allah ya ce summa ba'athnakum Min ba'di mautikum. Wannan Musa ne ya ce, amma Ali bin Abi Talib, mutanen nan na kogo na Kaf, to Aliyu da addu'arsa Allah ya tada mutanen Ashabul Kahfi. A lokacin ko Aliyu yana ina oho? In sun tashi ƙaryar ba sa tunani, ko da yake sun ce Allah ne aiko. Allah kiyaye mu. Suka ce Ali bin Abi Talib, kifayen kogi na duniya gaba ɗaya da tekuna suna yi mai sallama. Duk wani kifi da ka sani a cikin kogi ko a cikin teku, to yana yi wa Aliyu sallama. Wa Aliyun sallamat alaihi alhitanu. Aliyu Allah ya sa kifaye suna yi mai sallama, sannan shine imam na mutane da aljanu gabaki ɗaya. Shine shugaban mutane, shine shugaban aljanu, Aliyu bin Abi Talib. A wata riwaya ta Zainuddin Albayaji, Zainuddin Albayaji a cikin Siratul Mustaqim, As-Siratul Mustaqim littafi ne, shafi na 20, mujalladi na 1, ya ce da yawa daga cikin malamanmu suna fifita, in ji shi da faɗa, yufaddiluna Ali bin Abi Talib ala ulil azmi. Da yawa cikin malaman Shi'a sun ce Ali bin Abi Talib ya fi ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzannin nan. Annabi Ali bin Abi Talib ya fi su. Saboda shi shugaban kowa ne, sannan kuma duk duniya an amfana da Aliyu. Kai da ƙarshe da in taƙaice muku zance, kada mu ɓata lokaci da yawa akan wuce gona da iri da 'yan Shi'a al-Isna a Shari'a suke yi wa Ali bin Abi Talib. Suna sifanta Aliyu shine haƙiƙanin Allah ɗin ma. Ka duba tufka da warwara. Suka ce Aliyu huwa ainul ilah, kuma wa annahu muhitun bi ilmi al-ghaibi la yakhfa alayhi shay'un, ko la yakhfa anhu khafiya. Ya san ilimin gaibu gaba ɗaya Ali bin Abi Talib, kuma ba abin da yake buya a gare shi. Wa annahu bi yadihi an-najah, duk tsira da kuɓuta a hannun Aliyu take. Suka ce kuma duk makiyin Aliyu dan wuta ne. Uwana, wannan su ne kaɗan daga cikin maganganun malaman Shi'a da ƙudurinsu da wuce gona da iri da suka yi a kan Aliyu ibn Abi Talib. Aliyu ibn Abi Talib. Na'am, a mazhaba ta Ahlus Sunna, Ali bin Abi Talib babban mutum ne, mai matsayi ne, ɗaya ne daga cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana cikin Ahlul Baiti, sannan kuma yana da ilimi, sahabi ne mashhuri, shine na huɗu bayan Annabi, na huɗu. Akwai Abubakar a gabansa, akwai Umar a gabansa, akwai Usman a gaban Aliyu, shi kuma shine na huɗu. Wannan shine matsayin Ali bin Abi Talib, kuma ƙani yake ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma bai kai duk wannan matsayin da 'yan Shi'a suka faɗa a kansa ba. Kenan sifanta shi da wannan sifa ɓata ce. To kun ji akan Aliyu ko? To bari mu dawo kuma sauran limaman Shi'a, ba Ali bin Abi Talib ba. Limaman Shi'a da na ta muku bayani a baya guda 11 nan da suke bayan Aliyu, bari ku ji matsayinsu a wajen 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a suka ce idan Allah ya tashi alkiyama, annabawa kansu sai sun zo sun nemi ceton waɗannan limaman. Annabawa kansu suna neman Allah Allah su nemi ceton waɗannan limamai, suna bayan waɗannan limamai nasu. Ta'taqidu Shi'a al-Isna Ashariya ko al-Isna Ashar bi anna al-anbiya alaihim assalam Cewa annabawa ga baki ɗayansu za su zo su nemi ceto inda a'immatihim, a wajen malamansu, kamar yadda Majalisi ya faɗa a cikin littafin Biharul Anwar. Abu na biyu, 'yan Shi'a suna da aƙidar cewa limaman nan suna raya matattu. Kamar yanzu kai ne wai fa ce malaminka, shugabanka yana raya matacce. To su abun nasu wuce gona da irinsu. Billahi azimu, a wani gurin har sun fi 'yan sufaye. Su a wajensu 'yan Shi'a, shugabanninsu suna raya matattu. Duk wanda ya mutu za su tashe shi, kamar yadda riwaya ta zo daga Biharul Anwar na Majalisi, mujalladi na 23, shafi na 325. 'Yan Shi'a suna da aƙidar cewa shugabanninsu ba abin da ya ɓoye gare su, komi sun sani, komi ba abin da ba sani ba. La yahjubu anhum ilman ghaibiyyin abada, ko ilmin ghaibiyyin abada. Ilimin gaibu kwata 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 bai ɓuya gare su ba, su sun san gaibu. Suka ce Abu Abdullahi yana cewa inni a'lamu ma fi samawati wa a'lamu ma fil ardin. Na san abin da ke cikin samai, na san abin da ke cikin ƙasai, wa a'lamu ma fil janna, na san abin da ke cikin aljanna, wa a'lamu ma fil nar, na san abin da ke cikin wuta, wa a'lamu ma kana wa ma yakunu, kuma na san abin da zai kasance da wanda ya kasance da wanda zai kasance duka a duniya gaba ɗaya. Duba maganar Kulaini, duba littafin Alkafi fil Usul. To kaga yanzu wannan malam wani haɗin kai za ka yi da waɗannan? A aƙida Ƙur'ani cewa ya ƙul ga yawon musu ya manzo Allah, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ba wanda ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na gaibu in ba Allah ba. Ba wanda ya san yaushe za a tashe shi in ya mutu. In Shi'a sun ƙaryata wannan ayar, sun ce malamansu, limamansu sun san gaibu. A littafin da suka faɗa na gaya mu. Abu na huɗu, 'yan Shi'a suna da ra'ayin a aƙidarsu cewa su fa shugabanninsu, limamansu sun san yaushe za su mutu. Sun san yaushe za su mutu. A immatuhum ya'lamuna mata yamutun. Kamar yadda Kulaini ya ruwaito daga Alhassan ibn al-Jahm. Ga masdarin nan Kulaini a cikin Usul Kafi ko Kafi fil Usul, mujalladi na 1, shafi na 259. Abu na biyar, kamar yadda na yi bayani da zu, su duk abin da suka sa a gaba, to ko ina in limamin Shi'a, ma'ana ba abin da yake rufe musu idansu, ko ina suna ganin duniya har ƙarshen ta bayanta. Idan limamin Shi'a ya kalli nan, ba abin da yake mai hijabi, komai yana kallo, hatta abin da ke bayan ginin nan ya san shi. Ba abin da ke ɓuya a gare su. Wannan magana tana nan cikin littafin Biharul Anwar na 'yan Shi'a na malamin su Majalisi, mujalladi na 23, 26 kai, shafi na 103, 153 da 154. Kun gane abin da ake nufi? Shi daga nan ba inda baya gani limamin Shi'a, shugaban Shi'a. In ka kafa idan ka yanzu kai ba iyakacin masallacin nan kake gani ba, to su komi kawai a fili ne, komi suna ganin shi. Kaga wannan sifar Allah ne ai. Shi yasa na faɗa a karatu, duk wanda kaga yana shi'anci galiban Cikin yaranmu matasa jahilci yasa suke yi, kuma malaman nasu ba sa gaya musu irin waɗannan abubuwan da ke cikin littattafansu. In adalci ne, in za ku kira mutanen ku ku ce su yi aƙidar, ku baje musu aƙidar, su gaya, ku gaya musu, mai hankali sai ya zaɓa. Amma za a barka ne kawai a ɗora ka da kishin Ahlul Bait, sai a sama kaso gidan iyalan gidan Annabi. Wallahi mu muna son iyalan gidan Annabi, wallahi mu ba mu son zalunci. Akwai azalimin mutum ma irin ɗan Shi'a? A fake da korar zalunci, a fake da zanga-zanga, a fake da ƙaunar iyalan gidan Annabi, a ɓoye wannan maganganun wanda ga su a cikin littafansu. Wannan duka babu magana ɗaya da na ɗauko muku daga cikin littafin wani malami na sunna gaba ɗaya a duniya, a cikin littafansu ne. Kuma abu ne da ana faɗansa a duniya, yana nan a buge. A je a ɗebo littafan a duba, babu. Shi'a ba ta yi ba. Aƙidar Shi'a mummunar aƙida ce, Yahudanci ne. Ta wani wurin, billahi azim, sai ka fifita Yahudanci akan aƙidar Shi'a, dan akwai abin da wallahi Yahuda ba su gaya wa Allah ba. Dan ba Yahude bai ce in ya zauna a nan yana ganin ko ina ba daga nan har ƙarshe ba. Kuma ba Yahude bai ce malamin sa ya san yaushe zai mutu ba, amma su a wajensu sun san yaushe za su mutu. To abin tambaya, ai da sun hana kansu mutuwa ai ko malam, irin mutuwan nan da ba a santa, mutuwa da ake tsoronta, mutuwa da ake gudunta, ya za a yi mutum ya bari ya mutu? Ba sai hana kansa mutuwa ba? Ai tun da suka bari za su mutu, zancen su ya kare. Gabar magana ta uku a karatunmu na yau, su 'yan Shi'a suna da wuraren da suke masu tsarki ne a wajensu, wanda ya sha bamban da wuraren da musulmin duniya suke ɗauke su wurare ne masu matsayi da tsarki. Misali, mu musulmi a duniya, garin da ya fi ko'ina tsarki a wajenmu ba Makka ba, sai Madina ko sai Baitul Maqdis, kamar Ka'aba, masallacin Annabi, sai Baitul Maqdis. Waɗannan su ne wurare da suka ko'ina daraja da matsayi a wajen musulmi, kamar yadda hadisai suka zo akan haka. To amma su 'yan Shi'a ba haka ba ne. Wurin da ya fi ko'ina daraja a wurinsu shine haramin Kufa. Kufa ɗin nan a Iraki ne, inda Ali bin Abi Talib ya yi mulki. To wannan harami shi ma Kufan an mai harami, haramul Kufa, kamar yadda ake cewa haramin Makka, haramin Madina, to 'yan Shi'a suna da su kuma haramin Kufa. So wannan shine wuri ɗaya na farko. Ya'tabiruna ash-shi'a ko ta'tabiru ash-shi'a anna al-Kufata afdal min Makka. Kufa ta fi Makka, kamar yadda Alwafi ya faɗa, ya ce innal Kufa haramullah wa haram rasuli. Kufa Iraki, wani state ne a Iraki. Kufa haramin Allah ne, haramin Annabi ne, kuma haramin Amirul Mu'minin ne. Yace wa anna salati fiha bi alf salatin wa dirham bi alf dirham. Duk wanda ya salla a haramin Kufa, Allah zai ba shi lada 1000. In ka ba da dirhami ɗaya sadaka, za a ninka maka ba da dirhami 1000. Haka Alwafi ya ce a cikin wato babu fadlil Kufa wa masajiduha. An buga wannan littafin a Tehran a cikin Iran, mujalladi na 2, shafi na 215. Kenan kaga ku ne kuke ta wahala kuna zuwa Makka, su a wajensu ka tafi Kufa ya fi Maka. Wuri na biyu mai daraja a wajen 'yan Shi'a a duniya shine haramin Karbala, ƙasar Karbala. 'Yan Shi'a suna ganin Karbala ta fi Ka'aba. يعتبر الشيعة الاثنى عشرية أن كربلاء أفضل من الكعبة المشرفة وبيت الله الحرام. تافي كعبة، تافي لكن الله من الفرما كوفة وانا كربلاء.
Wai Abi Abdullahi yake cewa, kamar yadda suka rawaito, wai Allah yayi wahayi, anna Allah inna Allah auha ila al-Ka'aba, Allah yayi wa Ka'aba wahayi yana ja mata kunne, ke Ka'aba, laula turbatu Karbala ma faddaltuki, da ba tan ƙasar Karbala ba da ban baki matsayi da falala ba, ke Ka'aba. Yace kuma da ba dan abin da ƙasar Karbala take ɗauke da shi ba, ma khalaqtuki, da ban halince ki ba. Walaula ma tadammanahu ardu Karbala ma khalaqtuki wala khalaqtu albayta alladhi bihi iftakhartu, har zuwa ƙarshe. Wannan maganar tana cikin Alwafi, mujalladi na 2. A cikinsa akwai balum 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 na 8, shafi na 219. Wuri na gaba shine Qum, garin Qum al-Muqaddasa suke cewa. Wannan Qum ɗin kalma ce Farisiya, gari ne mai tsarki a wajen 'yan Shi'a a Iran garin yake. 'Yan garin Qum, duk garin Qum gaba ki da 'yan Shi'a Imamiya ne, kamar yadda ya zo a cikin littafin nan da yake bayanin Mu'jamul Buldan, yana bayani akan garuruka. Qum a Iran take, duk wanda ya je Qum to duk 'yan Shi'a Imamiya ne, ba gaurayi. A wannan Qum ɗin ne aka samu suka ce wai akwai kabarin wata Fatima bintu Musa ibn Ja'far, shugaban Shi'a a al-Imam al-Isna Shari'a na 7, yassa. Daga nan suke zuwa suke dawafi da bautar kabarinta. Suna da ra'ayin cewa Karbala ta fi Ka'aba. Karbala ɗin nan anan aka kashe Hussein. Karbala anan aka kashe Hussein, jika Annabi. Suka kashe shi, kamar yadda zamu zo mu yi karatu akai insha Allah ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin Biharul Anwar daga Abi Abdullah cewa wai Allah ya gaya wa Ka'aba, yana ja mata kunne cewa ke Ka'aba, kin fa samu matsayi ne saboda ƙasar Karbala da aka gina ki da shi. Subhanallah. Kabarin Husaini yana Karbala. Wani malamin su Abi Ya'fur yace ya ji Abu Abdullahi yana faɗa, zan ba ku labari dangane da falalar ziyarar kabarin Husaini. Yace wallahi idan na gaya muku falalar zuwa kabarin Sayyidina Husaini a Karbala, a ƙasar Karbala, to da lataraktumul hajja ra'san wa ma hajja minkum ahadun. Take za ku bar zuwa aikin hajji, kuma ko mutum ɗaya ba wanda zai bata lokacin sai je aikin hajji idan kun san falalar zuwa kabarin Husaini Karbala. Yace ba ku sani ba cewa Allah ya riƙi Karbala harami? Amma alimta anna Allah takhadha Karbala haraman aminan mubarakan qabla an yattakhidha Makkata harama. Sai da Allah ya zaɓi Karbala ita ce harami kafin ya riƙi Makka. Sai mai tambaya yake tambayansa, to akar makallahu, ai qad farada Allahu ala nasi alhajja hajjul bait, Allah ya farlanta mutane su je su yi aikin hajji, amma bai ambaci ziyarar kabarin Husaini alayhi salam ba. Yace duk da haka haka Allah ya faɗa, amma ba shi bane ba. A'a. Subhanallah. In kana kadhalika fa inna hadha shay'un ja'alahu Allahu hakaza. Wannan magana tana cikin Biharul Anwar ta Majalisi malamin su.
Karbala ɗin nan wani wuri ne da suke ɗarkake shi sosai. Za ka ga 'yan Shi'a wani lokacin suna sallah suna sa wata ƙasa, wannan ƙasa haka suna sujada a kai. Wai wannan ƙasar tamu da muke sujada ba ta da tsarki, ƙasar Karbala ita ce mai albarka. Da haka ɗan Shi'a yana yawo da wannan dunkulen ƙasan a jihunsa, duk ranar da zai sallah sai ya mai, sai ya ɗora, sai sujada a kai, saboda ƙasar ta fi ta Makka a wajensu. Allah, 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 Allah ka raba mu da ɓata. Allah ka raba mu da ɓata. Gari na gaba mai matsayi a wajen 'yan Shi'a shine Madinatu Mashhad. Madinatu Mashhad a ƙasar Iran ne. Akan ce Mashhadul Musharrafa. Wannan wuri ba magana a wurin 'yan Shi'a, number 1 kenan. To kun ji gaba ɗaya lissafin da aka yi a karmakalla duka, ba maganan Makka, ba maganan Madina, ba magana duk inda musulmin duniya suka ɗauka wuri ne mai mutunci. Waɗannan su ne wurare masu mutunci da daraja a wajen 'yan Shi'a. Wannan aƙidar su kenan dangane da wurare da Allah ya zaɓa. Su inda Allah ya zaɓan ba shi suka zaɓa ba. Bari mu ƙara gaba kaɗan. Suna da wata aƙida da ake ce da ita taƙiyya, 'yan Shi'a. Abin da ake nufi da attaqiyya wato shine ɓoye gaskiya, kitmanul haqqi wa satrul i'tiqad a wajensu, da ɓoye ƙudiri anil gairi ga wani. Shine ake ce da shi almudara, shine ake ce da shi at-tazahur bi khilaf al-waqi al-batin. Wato abin da yake cikin zuciyarka ka ƙi ka bayyana, ka bayyana wa mutum wani abu daban, ka mu'amalance shi da wani abu daban saɓanin abin da ka ƙudurce, shine taƙiyya, ƙarya. Ka zo ka ta magana da mutum ka ce kaza, ka ce kaza. A gurin Shi'a wannan addini ne. At-taqiyyatu inda Shi'a juz'un min ad-din. At-taqiyya a wajen 'yan Shi'a wani juz'i ne na addini. Saboda batar da mutane irin na 'yan Shi'a, sai su jawo aya ta Alƙur'ani suna kafa hujja da wannan aya akan wannan munafircin, dan munafirci ne taqiya. Wai Allah ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir, cikin Ali Imran. Da faɗin Allah illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Da faɗin Allah wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kaga a nan da yake suna da buƙata, nan kam sun ɗauko ayoyin Allah suna kafa hujjar saboda suna da buƙata. Amma da a can baya sun rugurguje mana Qur'anin. So duka waɗannan ayoyi malaman musulunci sun fassara su ba yadda malaman Shi'a ko 'yan Shi'a suka fassara su ba. Taƙiyya wata alama ce ta ɗan Shi'a. Shi yasa wallahi kaga za ka yi rayuwa da ɗan Shi'a yana da wannan ƙudurin, saboda wannan taƙiyar ba zai taɓa nuna ma ba. Saboda ai addini ne su a moye mummunan aƙida a bayyana wa mutane kyakkyawan abu. Shi yasa za ga suna sallah a masallatanmu. Kaga 'yan Shi'a suna zuwa masallacin musulmi an idar da sallar juma'a su tashi suna yi wa mutane wa'azi, suna jan mutane a hankali a hankali a hankali, ana bin su, ana ganin masu kishin addini ne, sun ɗaura rauna, suna zagin gwamnati, suna zagin kaza, suna zagin kaza. Saboda yanzu duk wanda zai zo ya zagi gwamnati zai samu mabiya ai. To da wannan suke fakewa, amma suna da wannan aƙida a ƙudurce, ga sunan duk a cikin littafansu.
Ba mamaki dan Shi'a ya zo wa'azi kan Abubakar ya ce radiyallahu anhu, amma in ya koma gida ya dura mai ashar. Mu fa yanzu a Kano fa akwai lokacin da aka zo aka yi zanga-zanga, yawon zagayen gari. Billahi azimu malam, jaki aka samu aka fesa mai fenti a jikin jaki, aka rubuta sunan Abubakar. Aka samu kariya, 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 aka fesa mata fenti, aka rubuta Aisha a jikinta. Wani ya ɗaure ta da sarƙa, ana dukanta, ana koranta, ana Aisha. Wannan wani irin addini ne na cin mutunci? Wani irin addini ne wannan da yake zagin bayan Allah na ƙwarai? To duk inda Shi'a suka samu gindin zama, aikin kenan a zagi sahabbai, a tsine musu albarka. Addinin zagi, addinin cin mutuncin mutane. Allah ya ganar da su. Wani malami Muhammad Jawad Mughniya ake ce da shi, yace taqiya at-taqiyatu an taqula aw taf'ala ghayra ma ta'taqidu. Ka gaya wa mutane ko ka aikata abinda ba shi kake kudurcewa ba, ka gaya musu ko ka aikata, wannan shine taqiya. Kaga munafurci kenan. Li daf'i ad-darari an nafsika aw malika aw li tahfaza karamatik. Ka kori cutarwa akan ka ko dukiyarka ko kuma ka tsare matsayinka. Ummi ma yayi bayani, yace i'tiqaduna fi at-taqiyyati annaha wajibatun. Yace kudirin mu a wajen yan Shi'a, taqiyya ɗin nan fa dole ne, dole sai kai munafurci. In dai kana Shi'a to sai ka zama munafiki, sai kai wannan munafurcin taqiyya din. Yace man tarakaha kana bi manzilati man taraka as-salah, wanda ya bar taqiya daidai yake da wanda ya bar sallah. Kuma ba za a ɗauke taƙiyya ba sai ranar da mahadinsu ya bayyana. Wa waqtu raf'iha ko wa waqata raf'aha bi khuruj al-mahdi al-muntazir, lokacin da za a daina taƙiyya sai mahdi ya bayyana. Yace wa man taraka qabla khurujihi faqad kharaja min dinillahi, duk wanda ya daina yin taƙiyya kafin mahdi ya bayyana ya fita daga addinin Allah wa dinul imamiyyati, da addinin imamiyya. To kaji ashe akwai addinin Allah, akwai addinin imamiyya. Yace wa khalafa Allah wa rasulahu, ya saba Allah da manzon Allah. Wannan magana koma littafin as-silatu bayna at-tashayyu wa at-tasawuf, ko as-silatu bayna at-tasawuf wa at-tashayyu, shafi na 304. Kamar yadda malaman suke cewa at-taqiyatu dini wa dinu aba'i, taqiyya addini na ne kuma addinin iyayena ne. Fala dina liman la taqiyata lah, duk wanda bai da taqiyya, duk dan shi'an da bai da taqiyya to bai da addini. So ba mamaki bane ka zauna da mutum shekara da shekaru, billahi azim yana koyi aqida shi annan bai zai gaya ma ba. Zaka iya zuwa ka je kai fada, kai zage zage, ka ce wallahi an masa sharri, ba dan shi'a bane, amma wallahi malam in ya samu guri a ɓoye yana bayyana ta. Wannan tasa suka shiga cikin ƴan uwanmu musulmi waɗanda suke ganin kamar su gargajiyanci suke kona abu, sai su ɗauke su kamar mutanen kirki ko musulmin ƙwarai, saboda sun shiga sun mamaye su, sun ɓoye manufarsu da aƙidarsu. Kuma abin tausayi, galiban za ka ga Shi'a suna kafa base a masallatan cikin gari, masallatan fada, saboda mutane suna zuwa da yawa daga ƙauyuka, daga garurruka. Kowa ya san masallacin fada yana da alfarma, yana da girma, yana da matsayi, shine babban masallaci a gari, shine kaza. Da haka anan suke kafa zuciyarsu, su shimfida base ɗinsu. Ba a farga ba za su yi shekaru suna halakar da mutane ba a sani ba. Har rikici ake da su a masallatai da yawa. Wani gurin ma su yi ƙoƙarin ƙwace masallacin. Suna da manufa ne. To shabab, matasa ya kamata su yi karatu, su je makaranta, su yi ilimi. Mun sha faɗa muna maimaitawa, lokaci ya ƙure da zamu zauna muna zaman jahilci, a zo a yi ta ɗinke mu, ana ninke mu. Kar ka yadda wani ya zo wai da sunan addini kawai ya zo ya ta loda ka akan wani ra'ayi. Ka je kai karatu, kuma ya baka reference, ya baka dalili. Kowa ya sani a ƙasar nan Lokacin da Shi'a ta fito a ƙasar nan, sun fito ne da hamasar zagin gwamnati, za a yi gwagwarmaya, za a yi kaza kaza, suke ta ɗiban mutane da sunan za a kafa gwamnatin musulunci. To gashi har yanzu Iran ɗin kanta gaba ɗaya ba shari'a da musulunci take ba. Kuma tun da Shi'a take a duniya, a gaya mana a tarihi a ina ne ta yaƙi ta kafa gwamnatin musulunci tun da take gaba ki ɗayanta? A ina ne? Babu. Sai dai a yi ta yaudarar mutane, za a yi gwamnatin musulunci, za a yi gwamnatin musulunci. A ina za a yi gwamnatin musulunci? Kuma a faɗi ƙasa ɗaya da Shi'a ta ɗauki makami ta je ta yaƙa ƙasar kafirai ta mai da ita ƙasar musulmi. Babu, yaudara ce kawai. A'a, yanzu ba Iran tana da ƙarfi ba, ba Iran tana da kuɗi ba, ba Iran tana taimakawa wa 'yan Shi'an Yaman suna yaƙar Saudiya ba, ba Iran tana da makamin ƙare dangi ba, ba tana da kaza ba? To ta je ta harba wa Amerika mana, tunda Amerika kafirai ne, ai shi ta yaƙe su. Ko ta samu wata ƙaramar ƙasa ta kafirai, tunda musulunci suke so su tabbatar, ta yaƙe su. Amma a cikin Iran ɗin yau yanzu haka a Iran ɗin ba da Alƙur'ani ake aiki ba. Masallatan Juma'a ma ba su da shi, saboda ba su yadda da sallar Juma'a ba. Billahi azim, ku je ƙasar Iran ku gani, za ka daɗe kana zagaya ba ga masallacin Juma'a ba a babban birnin Tehran. Wasu na gani ma masallaci ƙwaya ɗaya ne ma, sai dai watakila daga baya da aka yi ta sassamar da su saboda baƙi ko ma'aikata na wasu ƙasashe ko nawa. Su sallar Juma'a a wajensu ba dole ba ce wallahi a aƙidar 'yan Shi'a. Kuma duk za mu zo kan shi da littafi da hujja da dalili. To ina musuluncin? Ina yaƙar gwamnatin ɗagutun? Babu. Yau shekara nawa ake ta da'awar aƙidar Shi'anci a Najeriya? Wace local government guda ɗaya suka yaƙa suka mai da ita ta musulunci? Ba da gaske suke ba, suna kasbin tunanin jahilai ne, amma suna ɗauke da muguwar aƙida ta faɗa da sahabban Annabi, da la'antar sahabban Annabi, da ɓata sahabban Annabi. Wajibi ne malaman sunna da malamai na musulunci gaba ɗaya su fito su yi bayanin mugun fahimta da aƙida ta Shi'a take ɗauke da shi. Ya zo a cikin Usulul Kafi na malamin su Kulaini, mujalladi na 3, shafi na 218, ya ce ƙala li Abu Abdullahi. Na farko ya ce daga Abi Umar Al'ajimi, ya ce ƙala ƙala li Abu Abdullahi alaihi salam: ya Aba Umar, inna 19 addini fi taqiyya. 9 bisa goman addini gaba ɗaya taƙiyya ne. Kaji wannan munafurcin, 9 over 10 ɗin addini wai duk taƙiyya ne. Ka ɓoye munafurci, ka ɓoye mummuna abu, ka bayyana kyakkyawa a zahiri. Wala dina liman la taqiyata la, babu addini ga wanda bai da taqiya. Yace wattaqiyatu fi kulli shay'in illa fi an-nabidhi wal mas'al al khuffain. A komi ana yin taqiya, sai dai banda shan nabizi da kuma shafa akan khuffi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin aƙidu na malaman Shi'a ko aƙidu na 'yan Shi'a. Wannan faɗa muku magana akan Shi'a al'imamiyya, Shi'ar Khomeini ne, Shi'ar Iran da ake ta liƙa hotunansu a cikin gari da jikin key holder da ɗakin mutum da waye. Ni wallahi gaskiya galiban ina yi wa 'yan uwa uzuri mabiya, yawanci ina musu uzuri, wallahi ba a yi musu haƙiƙanin bayanin aƙida ta Shi'a ba, ba a karantar da su haƙiƙanin Shi'ancin ba, ana dai ɗiban su ne kawai da yaudara. Kuma galibin su wasu wallahi dan Allah suke yi. Amma in ba haka ba, mai hankali da ya duke da ruhin musulunci ya yadda a gaya masa wannan abin wai addini ne? Ga kuma duk kafirta mutane.
Kafin ka samu aƙida, kaga mun yi maganar khawarija suna kafirta mutane ko? To ƴan shi'a su ma a gaba suke wajen kafirta duk wanda bai imani da limancin waɗannan limamai guda 12 da na gaya mana ba, wanda farkon su Ali bin Abi Talib, ƙarshen su mahadin su. Sun ce waɗannan a'imma ɗin ma'asumina ne, duk waɗannan limamai nasu guda 12 ɗin nan duk ma'asumai ne, ana ba sa yin laifi. Kamar yadda Muhammad Muhsin, wanda aka san shi da Faidul Kashani, yake cewa duk wanda ya musanta shugabancin ɗaya, man jahada imamata ahadihim al'a'imma al-ithna ashar, ya ce to duk wanda ya musanta shugabancin ɗaya a cikin waɗannan limamai, fa huwa bi manzilati man jahada nubuwata jami'il anbiya'i alayhimus salam, daidai yake da wanda ya ƙaryata annabtan dukkan annabawa gabaki ɗaya. Haka ya zo a cikin littafin Minhajun Naja, wanda shafi na 48 ya kawo zancen. In baka yadda da ɗaya daga cikinsu ba, to kawai baka yadda da annabtan duk annabawa ba, dole sai ka yi imani. Mulla Muhammadu al-Baqir al-Majlisi ya ce ai lafazin ashirk, ya ce i'lam anna itlaqa lafz ash-shirki wal kufri ala man lam ya'taqid imamata amir al-mu'minina wal a'imma min waladihi alayhi salam. Ai ba kafiri ba mushriki sai wanda bai yadda da limanci da shugabancin waɗannan limamai guda 12 ba, shine kafiri, shine kuma mushriki, da wanda bai yadda da falalarsu ba. Haka Yusuf al-Bahrani ya faɗa. Wannan magana tana nan a cikin Biharul Anwar, mujalladi na 23, shafi na 390 daidai. An buga wannan ɗaba'a ɗin a Beirut. To wallahi malam, abun takaici da bakin ciki, haka za ka yi ta jinsa a cikin aƙidar Shi'a. Muna faɗin wannan ne wallahi don tausaya wa 'yan uwanmu waɗanda aka ja su aka halakar da su, mabiya da nuna kishin Ahlul Baiti, amma aka zo aka ɗora su akan wani abu. Goben Allah ya sa da za mu ɗora, wataƙila mu yi ƙoƙari mu kammale a gurguje. Kun ji dai da yawa daga cikin aƙidun wannan ƙungiya, daga cikin ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga musulunci. Allah ya ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Ina tambayoyi kamar haka. Da Allah malam, wace addu'o'i ne, wani addu'o'i ne ake yi bayan an gama tahiyya? Ana yin addu'o'in ne a tsakiya, a tahiyar tsakiya, tahiyya ta farko kenan, ko sai tahiyar ƙarshe? Idan ba a yi, shin wace addu'a ake yi? Akwai addu'o'i da yawa da ake yi a tahiyar ƙarshe ake yi. Tahiyar tsakiyar salatin annabi ake yi, tahiyar farko salatin annabi ake yi, amma tahiyar ƙarshe akwai addu'o'in da aka ruwaito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta, wanda sayyidina Abubakar ya tambayi annabi, ka koya min addu'ar da zan rinka yi idan na gama tahiya. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Wannan an ruwaito kullum annabi sai yayi wannan addu'ar. Da duk wata addu'a da kake buƙata, ku sani cewa bayan tahiya lokaci ne na addu'a. In dai mutum ya idar da tahiya, ka bari ka daina yin sallama da wuri. Kafin ka idar da sallama ka shigar da bukatunka, saboda bukatun su tafi a dunkule. In an karɓi sallar, da sallarka da bukatun duk sun tafi tare wajen Allah ta'ala. So bayan waɗannan kaɗan ne na gaya maka saboda lokaci, amma duk wata buƙatar ka za ka iya jefa ta a bayan tahiya. Wai Tambaya ta biyu, kayan da mutum ya yi mafarki ya zubar da mani a jiki, dole sai ya wanke su da farin ruwa kafin ruwan sabulu? In ya ga dama zai iya yin haka. Wannan tambayar samari ne, gari ya fara zafi kenan, ana buƙatar aure, ba kuɗin aure, mata sun yi tsada. Eh, akwai mabukata amma 'yan mata sun yi tsada. To Allah taimaka muku. Wani ya ce a taimaka musu da addu'a, Allah ya yi muku. Duk wanda ya kuskure ya mutu bai yi aure ba, an gama da shi. Ai kware kware gaske, kai ƙoƙari ka haɗa yan kuɗaɗen ka samu kai aure, ka shigo daga ciki. Wani bafulata ne ya ce amma anati daga der na kam ko dai adon yasi. Domin wai ta anati daga der wai a bangi na ka yi aure ne, wato ka shigo daga, ya ce ka shigo daga shiki ne ko kana waje? Wato wai shi a wajen sa wanda bayi da mata a waje yake. To ku ƙoƙari ku shigo daga shiki. Eh, yana aljihun zaure ba, ɗakin awaki ba, ƙwarai kuwa. To Allah muke roƙo ya gane da mu. Mani idan ya zuba a cikin rigar mutum ko wandon shi, zai wanke mana, zai wanke. Ai ƙazanta ce, ko da ba a ce najasa ba ne, amma ai ƙazanta ne. Yanzu mutum zai iya fitowa da mani a cikin rigarsa, kamar majina ne. Ai inna ma huwa bi manzilatil buzaq wal musaq wal masaq, kamar majina ne da kaki. Ka yaba kaki a rigarka sai ka fito, ai za ka katse ka wanke ko? To lalle sai an wanke, bai kamata a fito da shi haka ba. Malamai sun saɓani, mani najasa ne ko ba najasa ba ne? Wasu suka ce najasa ne saboda ana yin wanka in ya fita. Wasu suka ce a ba najasa ba ne, yin wankan ba yana nuna najasa ba ne, shari'a ne dai ta ce a yi wanka in ya fito. Amma ya za a ce an halicci ɗan adam da najasa? Kowa fa da mani aka halicce shi, a ce asalin mu najasa ne? A'a, so mani ba najasa ba ne. Idan ya taɓa riga in aka katse shi aka yi sallah ya yi, ba laifi. A wata riwayar aka ce annabi ya ce ai matsayinsa ɗaya da majina da yawu. Wannan ya ce ina da tambaya malam, idan mutum ya samu rauni a jikinsa aka masa magani, ɗaya daga cikin maganin da ake bashi idonsa ya samu rauni, ido ya samu rauni aka bashi magani, ɗaya daga cikin maganin da aka bashi idan ya saka a idon yana masa ɗaci har yana kaiwa ga makoshinsa. Malamai suke cewa irin wannan maganin a daina sa shi da rana, a bari sai an sha ruwa a sa shi, a sa shi lokacin sahur, a sa shi lokacin shan ruwa, saboda yana ɗiga ya kai har ga makogwaro. So ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Eh, sau uku suka ce ka ɗiga, ba ya ka saba ka'idar ba, dokar ta Allah ce. Na an ce ka sa sau uku, ka saka sau biyu, ɗayan kuma ka bar wa Allah ya ɗaukan maka mataki. Amma dai bai karya azumi ba in ka saka ɗin har ka jiyo shi a maƙogwaro, tunda ba ta baki ka sa shi ba, kuskurewa ya yi wuce. Amma kar ka ci gaba da sawa a aikata makaruhi. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, amin. Wani ya ce malam Allah ya ƙara maka lafiya, don Allah malam menene hukuncin wannan mace ce ta aiko, ina jin cikin makota ne masu sauraron karatu, ko daga WhatsApp ne ta turo, ta ce tana budurwa ba ta yin azumi. To wannan yarinya ce budurwa, amma fa budurwa, amma wai ba ta yin azumi. Amma ita ta ce a lokacin ba ta san cewa azumi dole ne akan yarinya budurwa ba, kuma iyayenta ba su sanar da ita ba, suna kallanta tana cin abinci. Musulmi suna azumi, yarinya budurwa balagaggiya tana zance amma ba ta azumi.
Iyayenta kuma ba su hana ta ba. Ta ce sai da girma ya zo min hankali sosai na gane. To malam, me hukuncin sauran azumin da ban yi ba? Ta ce wallahi malam ban san iya adadinsu ba. Ya za a yi? Laifin iyayenki ne. Zunubi tab akan babanki da mamanki. Ƙwarai kuwa. Haka ake yi malam yanzu zamani, sai mutum ya zo ya turke yara 'yan mata a gida, a turke yara 'yan mata kamar yadda ake turka raguna. A yi ta ciyar da su kawai ana kashe musu kuɗi. An fi kashe musu kuɗi akan kashewa samari kuɗi. Mutane na ko ba haka ba ne? Awwa, gaji ko? Kaji gaskiya ko? Amma ba a koya musu addini. Ta iya wanka, ta iya kwalliya, ta iya saka lalle, ta iya make-up, ta iya wane ne, ta je gurin saurayi, ta iya danna waya, ta iya kaza, amma bata iya sallah ba, bata iya azumi ba, ba a koya mata ibada ba. Laifin iyayen ne, tunda ta ce bata sani ba. Ya aka kuka bar yarku ta balaga, ta balaga tana al'ada, duk ta ɗebe shekaru ba sa yi. Kwanan nan kai da kai muka je Malam Usman, mun shiga wani ƙauye nan a ƙarƙashin Billiri Local Government, menene Laushi Daji ko ina? Folido. Muka shiga, ga yara 'yan mata da yawa sun zo gurin wa'azin. Na gama wa'azi, malamin garin, limamin garin ya ce, malam ai ka manta baka yi wa'azi ba, 'yan mata a garin nan ba sa azumi, manya manya da su gabza gabza ba sa yi. Na ce mu ɗin ma a kuman ai akwai su. Su wai hujjar su wai sai sun yi aure. Wa ya gaya miki sai kin yi aure zaki azumi? Wa ya faɗa? Duk malamin da ya gaya miki wannan fatawar ya kai ki ya baro, ya kashe ki wallahi murus. Ai kina balaga da kin fara al'ada zancen ki ya ƙare. Azumi wajibi kamar yadda yake kan uwarki, wallahi ke ma haka yake kanki. To ana samun wannan matsaloli, 'yan mata su zo su girma ba su azumi. Yarinya ta zauna da ranar Allah kaga ta je ta haɗa ɗan wake cikin langa ta cinye shi gaba ɗaya. Kaji wani yaro ya ce tabbas ina jin ana bugawa a gidansu kenan. Eh. Kuma galiban binciken da muka yi, yara maza ƙanana sun fi jarrab gwada yin azumi akan 'yan mata. Amma yadda za ganta budurwa, haka muke samun complain a makarantun boko. Suna zuwa makarantun boko, an zo ana yin sallah wala ba sa yi. Ko a makarantun bodin wallahi yawancin su ba sa sallah 'yan mata. Sai ƙaryar fakewa da al'ada suke yi. Wai ai ita tunda ba yi aurenta ba ba wajibi ba ne. Tab, za ki ci duka kuwa. Duk ran da tsautsayi ya sa kika faɗa hannun mala'ika, za ki da ku bil haƙƙi da gaskiya. Ta zo na yarinya za ta yi. To ke ma fa Allah zai kama ki, me yasa kin girma baki nemi ilimin addini ba? Tunda iyayenki ba sanar da ke ba, me yasa baki nema ba? Ke ma akwai laifinki. Ke ma akwai laifinki, ke ma akwai laifinki, sai kin tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu ya za ta yi? Ta je ta istighfari kawai, ta tuba. To za mu sa ta ramuwar azumi ne daga nan har iya ta mutu? Ko kuma ki kiyasin, ki kwatanta, ki approximating, ki ga kamar ya kai shekara nawa ne baki ba, za ki iya ganewa. Allah ganar da mu. Ta gwada ta yi, tana jarraba, tana ragewa ba. Wannan a wani ƙauli ne cikin ƙaulin malamai, Allah musu rahama. Wannan ya ce yana yin azumi, ya kwanta bacci sai mafarkin yana alaƙa da mace kuma ya fidda mani. Azuminsa ya karye? A azumi bai karye ba. Yin mafarki baya karya azumi. Amma ina baka shawara ka dan haɗa yan kuɗaɗen ka je kai aure, kaji? To ai yafi wallahi. Wallahi samarin nan suna damun mu da waɗannan tambayoyin koyaushe, kullum akai akai irin wannan tambaya. Ka dan haɗa yan abubuwan ka je ka samu wata a tsallake nan haka baya. Ko ba ka ba ne? Yauwa.
Ko ku ƙauyukan garin ku ba a samun aure araha? Eh, mun je wa'azi wani gari Kano, a Kano wani ƙauye a can cikin daji. Muna wa'azi, limamin garin ya zo ya same ni ya ce, "Malam, lafiya?" Ce, "Na ga ka da samari." Ce, "Ku zo ku ɗiba a nan gurin." Ya ce, "Araha." Allah ya ce ba tsada. Zani ɗaya, atamfa ɗaya biyu ka bayar, babanta zai ta maka gaisuwa. Eh, ka ɗauke ta tana ƙauye ka kai ta birni. Duk inda ka shekara ɗaya biyu kana ba ta Indomie tana ci, sai kaga ta zama jajawur kamar Balarabiya. Ta ƙoshi, hankalinta ya kwanta. A'a, ba ruwana. Wai ka je wai wani gari ne? Kalan yan garin su ce na tallata garin su. A'a, kai ma a ƙauyukan ku akwai ai. In ka ɗan tsallaka nan haka, ka ɗan shiga ka sauka ƙasa ƙasa ɗin nan can haka gaba da kyan ko. Yawanci matan ƙauye, yawanci mata a ƙauye, in ina gaya wa samari matasa yawanci in na zo karatu, na ce ku daina takure kanku a birni, tunda birni matan birni sun waye. Ka tafi ƙauye, akwai yaran 'yan mata kyawawa a ƙauye wallahi, kyakkyawa, lafiyayya, fresh air take sha, ba ta shan hayakin babur ɗin acaɓa. Lafiyayya, kawai laifinta 'yar ƙauye ne. Ka kawo ta birni, ka sa ta a makarantar islamiyya, ka kula da ita, ta ci abinci mai kyau sau uku, wala nan nan zaga ta canja. In ka fita da ita wataran wani zai ɗauka daga Yaman ka ɗauko ta. ‘Ya'yan Fulani lafiyayyu ƙwarai kuwa. To amma sai mutum ce, mu ni sai yar kaza zan ɗauka, sai yar gari kaza, sai to ga yan gari kaza ga sunan suna ta yawo a titi sun gagare ku. Yanzu yan mata a garin nan in suka fito a titi, yanda ka san dawaki aka sako, rakacaf rakacaf rakacaf, in gaya maka. Amma ga sunan wallahi ba za su auri ba, ba za su taɓu ba. In ka taɓa bala'i, masifa, tsada. Kana fara zuwa zance, kana lafiya, ya gajiya, to me ka zo mana da shi yau kuma? To duk wanda ya je zance gurin yarinya budurwa ta fara cewa me ka zo mana da shi, to ka haɗa takalmanka ka ƙara gaba. Tabbas za ta yashe ka ne, ko mai yasan rijiya ko rijiyar da aka yashe sai ta fi ka samun sauƙi. Za ta ji ka sosai. Wani ya ce, tab malam, musamman zawarawa, ya ce kaga bazawara, ya ce ba wanda ba macen da take da mugun son banza irin bazawara. Kana zuwa zance gidansu da hirar gidansu, abin da za ta fara leƙawa aljihunka haka, tana yi tana ɗan duba can, yaya yana da ɗan nauyi aljihun ko babu. To mata ne na zamani yanzu ba a samun su sai an bayar. Duk wanda ya zama gola yana riƙewa baya bayarwa, za ga yarinyarsa ba ta son sa. Sai ka ji uwar tana tambaya, yau kuma nawa ya baki? Wannan uwar ta ce take tambaya wai nawa ya kawo. Sai ta ce, mama ni kan bai bani ko kobo ba. Shegiya, je ki zauna dai, talaka bai da kowa bai da komai. Haka in ya zo ya aure ki zai zo ya ta miki rowa, baya bayarwa baya ba shi kullum sai ya rinka zuwa ya wanke riga bai zai ba da komai ba. Malam, yanzu iyayen matan su suke ziga 'ya'yansu 'yan mata su rinka karɓan kuɗi a hannun samari. Saurayi ya ta tara yan kuɗaɗensa, ga uwarsa tana can tana fama da mura da ciwon ido, wallahi bai iya taimakon ta ba, amma wallahi zai gyara yan kuɗinsa. Duk ranar da ya je hira sai ya ɗebo yan sababbi sai ya miƙa ya bayar. Ka bata ka tafi ta zage ka, ta kira saurayin da take so ta tura mai recharge card. Haka wata take yi wa wani maye ya makale mata, ita ba ta so. Kaji wani ce suna da yawa. Ka ƙi ka taimaki uwarka, ka taimaki wata. Ka kai mata kuɗi, kuɗin da ka bata na fira, ta sayi recharge card ta aika wa saurayin da take so. Kai kuma nan kana nan kana bautar ƙasa, ɗan NYSC kenan. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Ba fa cewa ne a wai 'yan mata ruwa ba, ba cewa ne ba, kar ku fahimci. Ku je ku taɓa su kuɗi. Eh, ku je ku taɓa su, za ku gani insha Allah alheri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.